Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. A cikin wannan shiri namu na sana'o'inmu na gado da kuma al'adu na gargajiya, inda wannan gida ya shiga loko da saƙo wajen zaƙulo muku sana'o'i na gargajiya da kuma al'adu na gargajiya.
Idan Allah ya yarda, insha Allahu,
Goron nan,
wannan gora na hannunta,
idan zabira kika gada daga ciki,
idan zabira kika gada daga ciki,
insha Allah, ina so ki sauko dan sarkin makera.
insha Allahu, Muna so ki sauko ƙasa dan sarkin makera. Mulkinsa bai isa ba.
Ki sauko dan sarkin makera.
Ki sauko ƙasa dan sarkin makera. Jama'a kun ga ta tsaya a sama ta ki sauko dan sarkin makera.
Sauko dan sarkin makera.
Ki sauko ƙasa dan sarkin makera. Kai, wannan gora da gaddama yake ba ya yi dan sarkin makera.
Sauko ba?
Ba ta sauko dan sarkin makera ba.
Ki sauko dan sarkin aska.
Ki sauko dan sarkin aska. Ikon Allah, jama'a ku yi tafi mana. Yau ai shi ne. Ai komai da armashi. An ce da sarkin aska. Da kyau, gashi nan Yakubu na ba iya kari.
Ku biyo mu a hankali domin mu ga inda wannan shiri zai kasance na sana'o'inmu na gargajiya da al'adu.
To alhamdulillah, kamar yadda zamani izo da ƙaho na roba, ka gan shi, wannan shine ƙaho na asali, ƙahon dabba. Suna da bambanci. Wannan ƙarƙarinsa ya ma ɗan lokaci ƙanƙani, wannan ko zai iya ɗaukar shekaru, kwalitinsu bai zama ɗaya. To wannan da baki ake jansa, wannan kuma kaga kawai ga abin da za a sa. Shine Larabawa suke cewa hijama. Shi in an ce hijaman nan, ƙaho ake nufi. Da wannan ƙaho na al'ada, ma'ana na asali, da wannan ƙaho na roba, duk sunansu hijama, ba wani abu ne sabo ba. To shi kaga yadda ake jansa maimakon ja da baki. Dole in an yi ƙaho akwai abin da muke tsaga ƙaho da shi, wadda muke cewa ya tsago. To Allah ya kawo mu zamani ga blade, muna da ya tsagun ba miyar ba, sannan kuma ga reza ta likitocin zamani wadda kawai huda ta za ka saka sai ka aiki da shi. Sai safar hannu, ita ba kasancewar zamani yanzu da abubuwa, duk wayannan ayyuka in za a yi sai a sa safa ta hannu wadda za ta kare lafiyarka, ta kare lafiyar wanda shi wato kake yi wa sana'a ɗin.
Abin fahari.
A maganar ƙalubale, shi harka ta arziki ko harka ta al'umma, ba za ka ce ba za a samu ƙalubale a cikinta ba. Dalili shi ne za ka iya samu wani abin da yake so daban, wani abin da yake so daban. Kai kuma da kake aikin, abin da iliminka yake da shi ko ka sani, ya zama a zo maka da wani abu wanda ya saba iliminka da makamancin irin haka. Musamman ƙalubalen da yake abin tsoro ko kuma abin neman kariya shine musamman ƙalubale na aiki, wanda dukkaninmu, duk wanda zai aiki zai iya samun wannan ƙalubalen, imma ɓangaren mu wanzamai, imma ɓangare na likitocin zamani. Shine Duk iyawarka, duk ƙoƙarinka, wata rana ka yi a samu kuskure. A kowane ɓangare wannan zai iya faruwa. Ba wai baka iya ba ne, a'a, yau da gobe Allah yana so ya nuna maka cewar shi ne da yau da kullum, kuma shi ne yake yin yadda yake so. Ina fata an fahimce ni. Wannan shine ƙalubale mai girma. Ƙalubale na biyu shine na abokan cima ɗaya. In an ce cima ɗaya, shine kowanne ɓangare, kowace irin harka kake yi a duniya, wanda yake yin irin wannan harka shine abokin adawarka. Kowace harka, ba wai wanzanci kurum ba. Wanzami iya adawa da wanzami ɗan uwansa. Dalili shine sun haɗa cima ɗaya. Likita da likita ɗan uwansa, ɗan jarida da ɗan jarida ɗan uwansa, direba da direba ɗan uwansa, malami da malami ɗan uwansa, mai sarauta da mai sarauta ɗan uwansa. Wannan duk duniya haka abin yake. Saboda haka irin wayannan ƙalubale ba za su ƙare ba sakamakon cima ɗaya. Ko dabbobi ka ajiye ka sa musu abinci kwano ɗaya, sai ka ga wani ya tunkuyi ɗaya.
Fahari abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Mai gida ƙofar Nasarawa, jama'ar ka suna wasa. Babu wani mai gida ƙofar Nasarawa dan sarki. Ba malaka rasa ba, sarakuna ake
Ai ba maza ka rasa ba, sarakuna ake jin tsoro malam.
Yakubu, Yakubu, ya ga gatan warjawa ba a neman ka sai kare ya yi singa.
Dan magaji mai magaji. Dan guzuri ka fi gane na gadawa da ya gurin na koya.
Ya ga kurman zungu ya gururuwa da mai gona. Ni ne fa balaraban madoga kuriya ko da singi ya bare sigare.
Kutuma durun wannan kai Sunusi.
Ƙara gayya bosa gayya Allah kuwa. Gidan da daɗin zuwa.
Kutuma durun wannan Sunusi. Ka saba mun saba ɗan durin wannan kai. Ni halaliyan mayan Kano ba ko yau ko gobe.
Ko sun kiya bare sun yadda.
Ni din duniya a bato shakato ɗan durin wannan kai Sunusi. Ni na ji ai sai dubu ta taru wallahi.
Uwar mu maganin kukanmu daga maganin dan Amina uban Amina.
Ni na jika da sai dubu ta taru. Ni na ɗan hauta ba kai. Ni na ɗan hauta sai dubu ta taru.
Dole ba sama kenan wudil.
Ni na sha baki sai dai kallo ɗan durin wannan kai.
Na mai kada kanin dan Ladi.
Da wahala ƙofar Nasara ɗan bura uwa.
A daɗe ana ku dai gaskiya.
Wallahi da wuya sai mun koma ƙofar Nasarawa.
Godiya muke Alhaji A'i Bawa.
Haba Sunusi.
Godiya muke Alhaji A'i na bawa.
Fahari abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Alhamdulillah, wanzanci a yau muna nan muna rubuta littafi mai taken wanzanci a jiya da yau. Irin ci gaban da muke samu a wanzanci a yau, wato ci gaba ne wanda yake mai girma. In ka ɗauko kayan aiki ga sunan na zamani, in ka ɗauko aikin kullum daraja yake yi sakamakon bin hanyoyin tsaftacewa da darajawa. A na biyu, a na uku kai, a wanzanci a yau da akan ce wanzamai ba su haɗuwa su uku a guri ɗaya. Yau wanzamai sai in haɗa ma 10,000 a wuri ɗaya. Dalili shine yau Allah ya haɗa kanmu. A bigiran da nake kai Kano, muna da haɗin kan al'ummanmu cikin mu'amalolinmu. Yau a ƙasar gaba ɗaya muna da haɗin kai a ƙasa gaba ɗaya wanda da babu. Wanzanci yau muna da likitocin zamani, muna da alƙalai, manyan alƙalai, muna da furofesoshi a cikin wanzanci da sauran duk abin da ake da buƙata. Tafiya ta ilimi na zamani, mun gode Allah akwai. Wanda idan ɓangaren likitoci ne, muna da likitoci 'Ya'yan wanzamai waɗanda suka yi karatu suka zama likitoci. Ɓangaren shari'a muna da alƙalai waɗanda sun yi karatu sun zama alƙalai. In na ɗauko a nan Kano, don wasu ba su sani ba, a Justice Rano, Wada Rano, wanzami ne, kuma yana cikin tafiyar ƙungiyarmu. Justice Wada Rano, duk wanda ka tambaya a ɓangaren shari'a a Kano, babba ne. Yanzu mai shari'a, ban mai shari'a na Jos, wanzami ne, har yanzu da jabirarsa tana nan a rataye. In ka ɗauko sarkin askar Safana, furofesa ne. In ka ɗauko sarkin askar Zuru, furofeso ne. Sarkin askar Balangu shine darakta ne na Jigawa, ma'aikacin gwamnati ne babba. Saboda haka muna da wannan ci gaban, ilimi ya shigo cikin abun, ba kamar yadda wasu suke ɗaukar tafiyar kamar tafiya ce ta baya ko al'ada ko gargajiya suke ɗauka babu ilimi a cikinta. Kuma alhamdulillahi mu ma da abin da imana.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Idan Allah ya yarda, yanzu yanzu za a cire haƙori kuma za a mai da ke. Da yardar Allah ba da yardatar ba. Yana kiɗa. To a riƙa kara, ana tafi ana kara. Yawa, ana tafi ana kara. A riƙa yin kare. Yawa. Gashi nan ya cire haƙorinsa. Kuma zai mayar, gashi nan ya cire ko jini bai zo ba. Jama'a a riƙa yin kara. Ya cire haƙori Garba. Ya dora haƙori Garba. Kuma dan wasu zamani. Ai ya ga bala'i da yaro ba ko da uban saka za ta huce. Kai.
Za a mai da shi.
Wanda mai a kasuwa ne gare ni a cikin gidan suna ne ya shi ne da ba mai kawai ba.
To hey! To bayan ya cire haƙorin yanzu zai mai da haƙwaransa. Zai barta kawai yanzu zai mai da haƙwaransa yadda suke da. Kowa ya buɗe idanu ya kallo.
Kuna nuna mai hey! A taɓa an tafi daidai amma kuma ku tsaya tukunna. Yanzu bayan ya cire haƙori yanzu zai mai da kayansa. Da izinin Allah. Yanzu yanzu zai mai da su. Idan ana kara ya ce zai yanke kansa idafa. Da ikon Allah, amma ba a kara shi ba zai yanke kan ba. Ina kiɗa. Hannu da bano. To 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 to.
Fahari abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Alhamdulillah, a shawarwari da ya kamata mu bai wa su al'ummanmu, in na ce al'ummanmu gaba ɗaya ina nufin wanzamanmu da kuma mutanen gari waɗanda suke ba wanzamai ba.
Su mutanen gari, abin da zan ba da shawara shine duk abin da ya taso na harka ta wanzanci, a nemi wanda ya san abin. Ba kawai a hanya ka ga mutum baka san shi ba, baka san ƙwarewarsa ba, baka san yaya al'amuransa yake ba, ka ɗauko aikin da ya fi ƙarfinsa, watakila ya kasa ce ma aikin ya fi ƙarfinsa. Shi yasa a al'adarmu, a asaliyan ɗinmu, muke da sarakuna a kowanne sashi, waɗanda suke waɗannan sarakuna na wannan guri 'yan asalin gurin ne, kuma tun iyaye da kakanni an san asalinsu. Saboda haka su suke ɗauke da ɗawainiyar al'ummar wannan yankin, ba zama baƙi ba. Sannan na biyu, su mutanenmu matuƙa muna ba su shawara, muhimmin abu haɗin kai. Haɗin kai da zaman lafiya babu abin da ya fi shi. Sannan kuma a kan aiki, tsafta, a kula da tsaftace kaya, tsaftace jiki, tsaftace muhallin gurin yin sana'a. Ai sallah ma ita ma haka aka ce ko, ka tsaftace kayanka, ka tsaftace zuciyarka, ka tsaftace kuma gurin da za ka yi sallar. To wannan ginshiki ne na wannan aiki, tsafta. Tsafta ba ƙaramin al'amura ba ne. Saboda haka aiki ne da yake tafa kafaɗa da kafaɗa da likitocin zamani. Idan muka duba za mu ga su ma kullum a cikin ya za a tsaftace harkoki ake domin kare lafiyar al'umma da kuma lafiyar kai.
Fahari abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Gajere ba.
Na'am.
Dillali na gobe na kuɗin gajere ba.
Bai san kuɗin dillali, in dai dillalin dogo ne bai san kuɗin gajere ba.
Kaga
Gajeren ko bai san kuɗin dogo ba.
yawan zamani da haƙuri ya zaya ya suka dan kuta.
Wallahi da an yi an gama na rani Allah ya da.
Ya ruwa kama shi gaba da iya.
Yaro.
Mun zama da ku nake wata rana wata rana da ku nake idan wala da ma wai abokan gaba. Ni ba bai masa da sauye. Ni ma ban magani ni ba ne mai fa mana su kare ni baya. Ni ma ban magani na hada ne ba ma ga da marba ne ba. Ni ruwa ba da ke kwari ba. Mai da ni ba da yi fa ba. Idan da wata ke zo ba zai yi ƙauranci ba ta wada wani wuri ya mutu. Ha? Ta. Ko ba zai yi ba iya. Ruwan sallah bai ko sallah ya ka zarga sanda to maka zubin aro dan gado. Sai gidan ruwa. Ha? Ko ba ne giya.
Allah ya da sarki.
Wallahi gidan zabira sauda ba da ta kaba igowa. Ina ta kwaye.
Yana nan ga tagwaye, Allah ya da sarki.
Ya rige gobe gida ta kwaye.
Amanar
Na gudu ba mai ba za ta zaune.
Amanar Sani maye mai gida rafin kaɗanya, Allah ya da sarki.
Babu sani ma ya biya harafin sarayya.
Maye mata ruwa.
Ma ya da wata ga wani da ya ce ba dole dan sabe ga dole ba dan kusurwa.
Babu Sani kanan ɗan Gamba, babu Sani kanan ɗan Gamba.
Babu sare zane da gawa.
Babu Abdulhamid ɗan magajin.
Babu babu bari da kasowa.
Babu Abdulhamid ɗan magajin Anka.
Babu hari da magajin rayuwa. Babu babu.
Ya zama tuni.
Amanar Sani
Ga fura an daba ko da bai sha.
ɗigi mai saukar raini ina nan a garin ɗaya.
Mutuwa da farin da take da kai. Mutuwa da farin da take tafe. Ta a yi kiɗa.
Raba gardama kai. Raba gardama kai.
Wannan shiri ne wanda Tauraruwa TV take gabatar muku da shi, inda take shiga loko da saƙo wajen zaƙulo wato shirye-shirye da kuma al'adu na gargajiya. Ku biyo mu a hankali domin mu ga inda wannan shiri zai kasance na sana'o'inmu na gargajiya da al'adu.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Alhamdulillah, a gudunmawar da nake so in bayar akan COVID-19 ko coronavirus shine, wato ya kamata mutane su dinga nutsuwa suna nazari akan abin da muka tarar, baiwar da Allah yi mana a ƙasarmu. Mu daina hangen wasu abubuwa na ƙasashen duniya, muna mantawa da darajojin da Allah yi mana, daga kanmu zuwa shugabanninmu gabaki ɗaya. Suna mantawa, musamman Najeriya, suna mantawa da darajar da Allah yi musu. In sun samu sama kurum shine amfanin da suke kai, amma ba sa tunanin ya za su yi su cicciɓo abubuwa da za su tallafi al'umma. Misali, wannan zan faɗe ta ne ba wai don an buƙata ba, daidai da zamanin da muke ciki na jarrabar da Allah ya kawo mana, wato na wannan coronavirus ɗin. Ana ta maganar kaza kaza kaza, kuma ga ka da magani a ɗakinka amma baka sani ba, wanda da Najeriya za ta ɗauka ta yi bincike a kansa ta bunƙasa shi, sai dai ta biyo ƙasashen duniya ko su yi koyi da ita. Kamar kanwa da muke magana, kan wannan da kake gani wajen da ake cewa a wanke hannu da sabulu, a wanke hannu da kaza da kaza, wanke hannunka da kanwa, wanke hannunka tas da kanwa. Duk abin da za ka taɓa, in dai za ka taɓa shi, za ta kashe shi. Kuma abin da na faɗa, ku je ku duba a lab ku gani, za ta ɗau lokaci mai tsayi, duk abin da ka taɓa a hannunka za ta lalata shi, ballantana wani abu ya kama ko ya shiga jikinka. Mun manta da irin su magariya, su kurna, wadda aka ce idan mutum ya mutu ma za ka taɓa jikinsa ko za ka yi mai wanka, yi masa wanka da kurna da magariya. Me dalilin da yasa aka ce haka ne? Su sa a lab su duba duk abin da mamaci ike jikin mamaci na larura, idan aka zuba masa wannan ruwan magariya da kurna aka yi mai wanka da shi, zai kashe shi kuma ba zai shafi wanda yi masa wanka ba. Duk ƙwayoyin cutar za su mutu, sannan kuma gawar za ta juma ba ta lalace ba. Saboda haka irin waɗannan abubuwan Allah ya mana baiwa da su a ƙasar nan. Wanke hannu da ruwan waɗannan abubuwan ba ƙaramar gudunmawa ba ce, amma sun yi burus. Gashi ma abin mamaki, wai maganin gargajiya ma wa a wata nahiya aka karɓo aka kawo mana Najeriya. Ku ba mu dama mana mu fito muku da iliman, ku je ku gwada ku jarraba, ku Allah ibewa dama ku ɗaga shi al'umma su amfana. Wassalamu alaikum rahmatullah.
Fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Abin fahari.
Saboda wanda za mu nuna gaban wannan yana gama kasuwa za mu
Je post saboda lens ɗin wancan ba fito da shi ba yana cikin.
Dan
A ja da baya da Allah, a ja baya. Wannan idan an fara ta, insha Allah za mu samu asake a ciki. Za mu samu asake in Allah ya yarda.
Dan Allah ku baya. Nan kun matse su wasan ba zai muku yadda kuke so ba.
To alhamdulillah jama'a. Aiki ya yi kyau na farko. Wannan ko muna neman gashi a cikin da ikon Allah.
An gama. Gashi ya fita.
Hey!
Sai dan gado.
A saurara dai. A saurara dai kawai baba. Don Allah da annabi. Masu kallon nan. Ku ja da baya. Ku ja da baya.
Yawwa. An gama, an gama, an gama, an gama, an gama, an gama.
Abin fahari abin sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Abin fahari abin sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Abin